Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 30 ga Yulin 1975 ne Brigadier Murtala Ramat Muhammad ya zama shugaban ƙasa.
Fellow Nigerians, events of the past few years have indicated
Ya ce, ‘yan uwana ‘yan Najeriya, abubuwan da ke faruwa cikin shekarun baya-bayan nan na nuna cewa duk da ɗimbin arzikin da muke da shi, gwamnati ta gaza biyan halattattun buƙatun mutanenmu. An bar Najeriya tana tangal-tangal. Wannan lamari idan ba a magance shi ba, babu shakka zai haifar da yamutsi da asarar rayuka.
Resulted in chaos and even bloodshed.
Murtala Muhammad shi ne ya jagoranci juyin mulkin da ya hamɓarar da Ironsi ya ɗora Gowon. Shekaru 9 cif kuma sai ga shi ya maye gurbin Gowon. Sai dai wannan lokacin ba shi ya jagoranci juyin mulkin ba. A cikin watan Afrilun 1975 ne waɗansu hafsoshin soji waɗanda da su aka yi juyin mulki na baya kuma aka fafata yaƙin basasa da su suka fara shirya juyin mulkin. Waɗannan hafsoshi masu muƙamin kanar sun haɗa da Shehu Musa ‘'Yar'aduwa, Ibrahim Taiwo, Abdullahi Muhammad, Ibrahim Babangida, Muhammadu Buhari, Joe Garba da Anthony Ochefu. Tun bayan kammala yaƙin basasa ne mulkin Gowon ya fara taɓarɓarewa. A lokacin Najeriya ta samu kuɗi saboda hauhawar farashin man fetur, don haka almubazzaranci da almundahana suka yi kaka gida a tsakanin jami'an gwamnati. Bayan yaƙi, Gowon ya yi alƙawarin miƙa mulki ga farar hula a shekarar 1976. Sai dai a shekarar 1974 sai ya sanar da cewa ya lura akwai sauran gyara, don haka miƙa mulki sai abin da hali ya yi. A cikin sojojin Arewa kuma kai ya rabu tsakanin magoya bayan Gowon da magoya bayan Murtala. Mafi yawan musulmin ƙuryar Arewa su ne ke goyon bayan Murtala, yayin da Kirista 'yan tsakiyar Arewa suke goyon bayan Gowon. Don haka magoya bayan Murtala sai suka haɗa kai da wasu daga cikin magoya bayan Gowon suka fara shirin juyin mulki. To waɗannan masu juyin mulkin sun san akwai maza a gabansu, kuma in ba su samu haɗin kan birgediyoyi ba, babu yadda za a yi su yi nasara. Don haka sai suka fara tuntuɓa. A wancan lokacin babu hafsan da ke da farin jini da magoya baya a gidan soja kamar Birgediya Murtala Muhammad. Don haka Kanar Shehu ‘'Yar'aduwa da Kanar Joe Garba suka same shi a gidansa da ke Ikoyi domin neman goyon baya. Lokacin da suka isa, sun same shi a ƙarƙashin bishiya da ke harabar gidan. Ya sa kaset ɗin Alƙur'ani a rikoda yana bin karatun. Ko da suka yi gaisuwa bai amsa musu ba, sai da kaset ɗin ya ƙare. A nan fa suka sanar da shi ƙudurinsu na hamɓare gwamnatin Gowon tare da ɗora shi a matsayin shugaban ƙasa. Murtala ya amince Gowon ya gaza, amma ya ce shi ba zai shiga wannan juyin mulkin ba. Amma dai ya yi alƙawarin goya musu baya, kuma idan ba su yi nasara ba zai ba su kariya in an zo hukunci. Daga nan ya juya kaset ɗinsa ya ci gaba da karatu. Kanar Anthony Ochefu shi ne ya tuntuɓi Birgediya T.Y. Ɗanjuma, kuma yana cikin ganawa da shi ne Joe Garba ya kira waya. Ya ƙara jaddada Ɗanjuma cewa ba so fa suke yi ya shiga ba, kawai abin da suke buƙata shi ne ya kawar da kai kar ya hana su. Shi ma ya amince. Haka kuma suka samu amincewar Iliya Bisalla da Jibson Jalo. Bayan sun gama shirinsu, sai suka zauna jiran lokacin da dama za ta samu. A cikin watan Yulin 1975 sai Janar Gowon ya tafi taron ƙungiyar haɗin kan Afirka, wato OAU, a Uganda. Da haka sai masu juyin mulki suka ɗau aniya. Ana gobe juyin mulkin, wato 28 ga Yuli, Kanar Abdullahi Muhammad ya sanar da Obasanjo da Kanar Domkat Bali. Cikin daren ne Kanar Ochefu da Shehu ‘'Yar'aduwa suka je gidan Birgediya Martins Adamu, inda suka buƙace shi ya karanta jawabinsu na hamɓarar da Gowon. Sai dai Martins Adamu bai amince ba, har ma ya roƙe su da su haƙura da juyin mulkin. A cikin daren ne kuma sai ga dogarin Gowon, Kanar Walbe, ya dawo daga Uganda. A cewarsa wani fayil ne mai muhimmanci Gowon ya manta, ya dawo zai ɗauka. Amma dawowar tasa ta firgita masu shirya juyin mulki.
Da haka da misalin ƙarfe 12n dare, Joe Garba ya je gidan Walbe ya umarce shi da ya tashi matarsa ta zama shaida. Sannan ya shaida masa a wannan dare za su yi juyin mulki kuma yana neman goyon bayansa, in ba haka ba komai ya same shi shi ya siya. Kanar Walbe ya ce ba zai iya butulcewa Gowon ba, sai Joe Garba ya ce to ya biyo shi su gana da Birgediya Ɗanjuma da Martin Adamu. Daga nan ya ja shi zuwa barikin soja ta Lagos Garrison. A nan ya tarar da ‘'Yar'Adua, Buhari, Babangida, Ibrahim Taiwo, Abdullahi Muhammad, Mukutari Muhammad, Sani Bello, Paul Tarfa da Alfred Aduloju suna ƙarasa shirye-shiryensu. Nan fa suka yi masa shakiyanci, sannan suka killace shi don kada ya hana ruwa gudu. Da misalin ƙarfe 2 na dare, sojoji suka rufe tashar jiragen sama ta Legas. Da asuba kuma aka wayi gari da jawabin juyin mulki a rediyo. Kanar Joseph Nanven Garba, shugaban rundunar tsaron lafiyar shugaban ƙasa, shi ne ya sanar da juyin mulkin. Lokacin da labari ya isa Uganda, shugaban ƙasar Idi Aminu Dada shi ya fara sanar da Gowon. Gowon ya share shi, ya shiga ɗakin taro har ya saurari jawabin shugaban UNESCO. Ana cikin jawabin ne ya juya ya kalli gwamnan jihar Arewa maso yamma da ke gefensa, wato Usman Faruk, ya ce masa abin da muke gudu fa ya faru. Ana gama jawabin kuma shugaban Kamaru Ahmadu Ahidjo ya zo ya jajanta masa. Daga nan Janar Gowon ya fice daga ɗakin taro ya yi wa 'yan jarida jawabi.
From all indication, a new government has been established in Nigeria.
Ya ce alamu sun tabbatar da cewa an kafa sabuwar gwamnati a Najeriya. Ina so in bayyana cewa ni a ɓangare na, na amince da wannan sauyi kuma na yi alkawarin cikakken goyon bayana ga ƙasata da kuma sabuwar gwamnati. Bayan ya kammala jawabin ne ya yi tafiyarsa Ingila, inda ya shiga jami'ar Warwick domin karantar kimiyyar siyasa. To a lokacin da aka yi juyin mulki, Birgediya Murtala Muhammad yana London, don haka jirginsa ne kaɗai aka bari ya sauka a Najeriya a ranar. Masu juyin mulkin sun tsara cewa Murtala zai zama shugaban ƙasa, Obasanjo mataimakinsa, Ɗanjuma kuma shugaban rundunar soja ta ƙasa. Da haka suka tara waɗannan manyan a Dodan Barracks domin su bayyana musu manufofinsu. Sai dai Murtala ya kafe cewa in dai shi zai yi mulki, sai dai a ba shi damar ya dama yadda yake so. Haka dai aka yi ta tafka muhawara har ƙarfe 4 na asubahi. A rana irin ta yau ne kuma, wato 30 ga Yulin 1975, Murtala Ramat Muhammad ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Sai dai mulkin nasa taƙaitacce ne, domin ko kwanakinsa 201 cif sojoji suka kashe shi a wani yunƙurin juya mulkin da bai yi nasara ba. Da fatan Allah ya ji kansa da gafara. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi.